To a karan farko cikin makonni da dama, ministan harkokin wajen Najeriya Ambasada Yusuf Maitama Tuggar ya yi ƙarin bayani kan hatsaniyar da ta faru tsakaninsa da gwamnan jiharsa ta Bauchi Bala Muhammad, inda har ta kai ga mataimakin gwamnan ya so ya mari ministan. Lamarin dai ya faru ne ranar Juma'a 19 ga watan Afrilu lokacin da mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ke wata ziyara a jihar ta Bauchi. A wata hira ta musamman da sashen Hausa na BBC, Haruna Shehu Tangaza ya fara da tambayar ministan abin da ya haddasa rashin jituwa tsakaninsa da gwamnansa har ta kai su ga haka.
Bambanci da muka samu na ra'ayi akan yadda ake gudanar da gwamnatin jihar Bauchi ne. Kowa ya sani ana ganin yadda kusan ake ta ƙwacewa manoma da makiyaya gonakinsu da ƙasarsu da suke kiwo. Ana ba wa kamfanoni, kamfanonin na zuwa suna ciwo bashi da sunan cewa za su zo su yi noma, za su zuba a wurin. To abin da yake faruwa abin takaici ne, domin irin wannan aka ƙwace musu gonaki ko aka ƙwace ma makiyaya wurin kiwo, kaga wasu sai su je su shiga wannan ta'addanci.
Amma baka ganin wannan wata hanya ce ta samar wa jiha ci gaba?
To me yasa har yanzu ba mu ga cewa jihar Bauchi ta fi kowace jiha noma hatsi ba ko kuma yawan shanu, sai ma abin baya yake ƙara yi?
Amma suna ganin kamar akwai dai abubuwa da yawa waɗanda suka haddasa waɗannan rashin jituwa tsakaninku, gani yadda a kwanan baya aka samu rahotannin samun wata hatsaniya tsakaninka da mataimakin gwamnan jihar Bauchi a wajen
Ba ya kamata a fahimta rashin jituwa da muka samu ba da mataimakin gwamnan jihar Bauchi ba ne, da shi gwamnan jihar Bauchi ne, wanda muna tafiya a cikin mota, na raka mataimakin shugaban ƙasa ziyara jihar Bauchi. Mataimakin shugaban ƙasa ya mun magana, gwamna da yake zaune a gefensa ya sa baki a cikin maganan wanda ba da shi ake ba. Bayan haka kuma ya zagi mahaifina, mahaifin nan nawa ya yi sama da shekara 20 da mutuwa. Sannan kuma bugu da ƙari gwamna ya tashi ya ce zai mare ni, wanda kuma ni na ga in an ƙyale mu ni ban ga yadda zai iya mun duka ba, bai ko ya mare ni ko ya ce zai mun duka ba. Saboda haka ni ma na tashi na gwada masa tsawo. Bayan haka shine mataimakinsa ya sheƙo a guje shi kuma daga bayan wannan mota bus kan cewa shi ma zai zo ya mare ni, amma bai iya ma ƙarasowa ko da kusa da ni ba, saboda kar ka manta cewa mataimakin shugaban ƙasa yana cikin wannan mota. Jami'an tsaron da suke wurin ba wanda suke Bauchi ba ne, zuwa aka yi da su daga Abuja.
Kun haɗa jiki da gwamnati?
A ba mu haɗa ba, tunda ai faɗa ya ce zai mare ni, to amma shi da kansa kamar yadda na gaya ma ya ga inda zai kai marin ma sai ya ɗaga kai sama. Don haka a nan magana ta ƙare. To amma akwai ɗan shi gwamna da yake son katsa London ya shiga hidimar siyasa, shine ya ɗau labari ya sa a yanar gizo kan cewa wai mataimakin gwamna ya mare ni. Shi da kansa kuma mataimakin gwamnan da ya ga abun bai musu tasiri ba, suka sake yaɗa labari cewa a'a, shi fa bai mare ni ba.
Amma an ce kamar duka wannan yana komawa ne ga burin da kake da shi na tsayawa takarar gwamnan jihar Bauchi a gaba.
To, Ko ina da buri ko ba da buri, ni akwai in ka duba records ina za ka ga cewa in lokacin faɗan gaskiya yayi ina faɗa.
kana da wannan buri?
Kuma abin da yake faruwa ya shafi ƙaramar hukuma ta da garinmu na Udubo.
Ministan harkokin wajen Najeriya Ambasada Yusuf Maitama Tuggar kenan. To za mu kawo muku martanin gwamnan jihar ta Bauchi kan wannan rigimar da zarar mun same shi, amma kafin
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.